إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala da godiya gare shi da ya haɗa mu a wannan safiya kamar da aka saba, safiyar Asabar wadda take 29 ne ga watan Rabi'in al-Awwal, shekara ta 1437 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine 9 ga watan 1 a shekara ta 2016 a lissafin da ake kira miladiya. Za mu tashi darasinmu yau na 17 a karatun da muke a littafin a Kashfu Shubuhat, ko in ce sharhin Kashfu Shubuhat, da asalin Kashfu Shubuhat na Malam Muhammad bin Abdulwahab, tare da sharhinsa na Malam Salih bin Abdulaziz Ali Sheikh hafizahullah. Har yanzu dai ba mu yi nisa da yawa ba a cikin farkon littafin da malam fara bayyana mana. Mun karanta gundarin bakin littafin shi, wato matanin Malam Muhammad bin Abdulwahab, kuma har yanzu a cikin kacancana sharhin da malam ya yi mana muke a wajen juz'iyya ta farko tasa har yanzu ko. To kamar yadda muka saba muna yi dai a wannan karatun tabarrukan don bin da kuma tuna lafazin da malami yake sharhi. Za mu karanta dai kowane lokaci mu karanta matanin da malami ya kawo mana kafin mu je ga sharhin bi idnillah. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمة الله عليه: اعلم رحمك الله أن التوحيد هو إفراد الله سبحانه وتعالى بالعبادة، وهو دين الرسل الذي أرسلهم الله به إلى عباده. فأولهم نوح عليه السلام، أرسله الله إلى قومه لما غلوا في الصالحين ود وسواع ويغوث ويعوق ونسر. وآخر الرسل محمد صلى الله عليه وسلم، وهو الذي كسر صور هؤلاء الصالحين. أرسله الله إلى أناس يتعبدون ويحجون ويتصدقون ويذكرون الله، ولكنهم يجعلون بعض المخلوقين وسائط بينهم وبين الله تعالى، يقولون: نريد منهم التقرب إلى الله تعالى ونريد شفاعتهم عنده، مثل الملائكة وعيسى ومريم وأناس غيرهم من الصالحين.
Na'am. Kamar yadda muka riga muka ji, idan mutum yana bin wannan nassi da malamin karanto mana yanzu, zai ga har yanzu Malam Salih Ali Sheikh a sharhinsa da muke karantawa, muna farkon zancensa ne. Mun yi magana akan i'lam rahimakallah wajen mako 2 a kansa, sannan sai at-tauhid mun fara magana a kansa. To ta'arifin da ya kawo mana na huwa ifradullahi bil ibada, to a kansa ne har yanzu muke. Za mu tashi inda yake cewa qala anna at-tauhida huwa ifradullahi subhanahu bil ibadati. Nan ne ko? To sai shi at-tauhid, shi tauhidi yu'arrafu bi iddati ta'rifatin. Ana ta'arifin sa, ana bayanin ma'anarsa. An ce ta'arifi ana nufin bayanin ma'anar abu, sawa abu haddi, sawa abu iyaka, ta yadda in kana so Ka bayyana ma'anarsa ga wanda bai sani ba ya sani, zaka ce abu kaza shine kaza. Abinda ake cewa mahiyar abu, duk abin da ke da wanda zaka iya tambayar ko tambaya a kansa da ma huwa, ka ce menene ake nufi da kaza. Misali a ce menene ake nufi da mutum, sai a faɗi abin da ake nufi da mutum shine hayawanun natiqun, in ji masu ilimin mantiki ko, shine wato abin nan mai rai wanda kuma yake magana, shine ake cewa mutum. An fitar, an sa an ce masa mai rai, amma ba shi kaɗai ne mai rai ba, akwai wasu abubuwan ma masu rai, akwai dabbobi, akwai tsire-tsire, su ma duk suna da rai. Amma da aka ce mai magana, to duk abin da baya magana kuma ya fita daga cikin wancan umumin lafazin alhayawan. To in aka je dai, in an ce dai ta'arifi, ana nufin bayanin ma'anar abu ta yadda duk abin da ya cancanta ya shigo cikin wannan ma'anar za a fi shigo da shi, duk abin da kuma bai cancanta ba za a fid da shi. Wannan shine kuke cewa definition a turanci ko? To shine ma'anar ta'arifi. To yu'arrafu shi at-tauhid, yu'arrafu ana bashi, ana bayanin ma'anarsa, ana fitar masa da haddi, shine ma'anar, ana ce masa haddi kuma duka dai da larabci. Alhaddu ma'ana shine dai ta'arifi. Akwai malam Ibnu Arafa daga cikin malaman Malikiya, yana da littafi sunansa al-hudud ne, kuma hudud din ba yana nufin haddi na laifi da mutum ya yi za a yi masa uquba ba, yana nufin wannan wato ta'arifat. Kamar da ke kuma akwai littafai dai wanda sunansu ma dai kitabu ta'arifat, kamar na malam Aljurjani, shi ma littafi ne rubuta kawai don ya bayanin ma'anonin kalmomi. To wannan dai ba zancensa muke ba, kalmar ta'arifi ita tafi da mu zuwa ga wannan magana. Shi tauhidi, Malam Salih bin Abdulaziz Ali Sheikh yake cewa yu'arrafu, ana bayanin ma'anarsa, ana bayyana haddinsa da iyakokinsa ko ta'arifinsa, bi iddati ta'arifatin, da wato ta'arifi daban-daban, wato guda da yawa, adadi mai yawa. Amma min jihati lughati, amma ta ɓangaren lugar larabci, in an ce tauhidi me ake nufi? Sai mu sa hankalinmu sosai. A ya ce wahada tauhidan, asalin kalmar daga wahada, wahada masdarinsa kuma a ce tauhid, ko taf'ilinsa a ce masa tauhidi. Ai ja'aluhu ko ja'alahu shay'an wahidan, ya sanya shi ya zama abu guda ɗaya, shine ma'anan wahadahu. In an ce wahadahu, ai ja'ala shay'a wahidan, ya sanya abu ya zama guda ɗaya. Ja'al a nan zai zo bi ma'anar i'tiqad, shi yasa wasu malaman suka ce abin da ake nufi da shi dama shine ko a ce ja'al ɗin sanya abu guda ɗaya, ko kuma al-hukmu bi anna shay'an wahidun, yin hukunci da cewa wani abu guda ɗaya ne. Wasu kuma su ce al'ilmu wal i'tiqadu bi anna shay'an wahidu, ilimi ka sani da yaƙini da kuma i'tiqadi a aƙidance cewa abu kaza guda ɗaya ne. Duk wannan yana cikin ma'anonin da malamai suka ambata a larabce. Don haka sai ce fawahada almutawajjahu ilaihi ko almutawajjaha ilaihi, fawahada almutawajjaha ilaihi fil ibadati tauhidan. Shi bawa wahada ya kadaita almutawajjaha ilaihi, wanda ake fuskanta, fil ibadati wajen bauta. Mun gane wannan? Ya sanya shi guda ɗaya, shine ma'anan tauhidan. Ai ja'ala al-ma'buda, ma'anarsa shine ya sanya abun bauta bi haqqin wahidan, ya sanya shi guda ɗaya, ya ƙudurci a zuciyarsa abin da ya cancanci a bauta masa to guda ɗaya ne. Wannan yana nufin yana cikin ma'anar dai tauhidi. To sai ce wa tauhidu, shi kuma tauhidin nan dai arrafahu ash-shaykh rahimahullah huna bi qawlihi. Malam yana nufin ash-shaykh Muhammad bin Abdul Wahhab a nan, yana nufin a wannan littafi na Kashfu Shubuhat yayi ta'arifin Tauhidi ya bayyana ma'anarsa da cewa huwa ifradullahi subhanahu bil ibadati. Ya abin da ya faɗa kenan shine kaɗaita Allah bil ibada. Idan ba ku manta ba, can wani lokaci a baya mun yi magana akan ta'arifin tauhidi a wurin malaman ilmul kalam. Za ku iya tunowa la'alla, wanda suke cewa su galibin abin da suke mai da hankali a kansa shine itikadin kaɗaituwar Allah wajen halitta. Mu yadda cewa wahidun ne fi zatihi, wahidun fi af'alihi, ko wahidun fi af'ali fi zatihi lan qisama lahu, wahidun fi af'alihi ko la sharika lahu, yawwa, wahidun fi sifatihi la shabiha lahu. Ai haka suka faɗa ko? Allah shi kaɗai ne a zatinsa, ba rarrabuwa yi kashi-kashi ba. La yaqbalu al-qismata, ma'ana baya rabuwar, baya karbuwar a ce ya rarrabu ya zama gida ɗaya, biyu, uku, huɗu, a iya kakkasa shi. Shine ma'anan tauhidi a wurin su, cewa zatinsa a haɗe yake wuri guda. Sannan shi kaɗai ne a ayyukansa, babu wanda ya yi masa musharaka, ba wanda ya taya shi halittar sama da ƙasa, ba wanda ya taya shi halittar ɗan adam da kuma sauran ayyuka da yake na gudanar da rayuwar ɗan adam. Sannan wahidun fi sifatihi, shi kaɗai ne a siffofinsa. Sai suka ce me? La shabiha lahu, ba shi da kini abokin kama. Wannan ma'anonin guda uku su kaɗai ne tauhidi a wurin masu harkar zaurancen ilmul kalam. Mun gane wannan kuma mun lura da shi a magana ce da ta tsaya akan zatin Allah da ayyukansa, sunaye da siffofi tare da rububiyya. Tabbatar da tauhidin rububiyya ne, cewa Allah shine mahalicci, Allah kuma a zatinsa shi kaɗai ne. To sanin cewa Allah shi kaɗai ne a zatinsa, dama baya karɓar rarrabuwa, a ce juzu'insa yana wani wuri, juzu'insa na wani wuri, dama wannan sanannen abu ne. Kuma Allah subhanahu ta'ala ba wannan ma yi mana magana da yawa a kansa ba. Sannan tabbatar da tauhidin cewa shine mahalicci, shine mai gudanar da rayuwa, wannan shi ma sananne ne, gashi a cikin Alkur'ani. Amma in aka ce tauhidi, to ba iya wannan ake nufi ba, tare da cewa waɗannan guda biyun suna ciki. Kamar ka iya cewa abin da muka sani na kakkasa tauhidi zuwa kashi uku ɗin nan, tauhidin rububiyya ko da tauhidin asma'i wa sifat, da ɗayan wanne ne? Tauhidin uluhiyya. To tauhidin uluhiyya shine ba su shigo da shi ba a nan. In dai kun fahimci abin sosai, malaman ilmul kalami ba ruwansu. Shi yasa ka kula, in kun kula za ku ga cewa mafi yawan littattafan da aka rubuta akan wannan mazhabobi na aƙidar Ash'ariya da irin su Maturidiyya da makamantansu, ba za ka samu magana tauhidin uluhiyya a cikinsa ba. Tabbatar da haƙƙin Allah shi kaɗai a bauta masa ba shine a gabansu ba. Su zancen su dama asali ya faro ne daga wayya ma za ka yi kasan akwai Allah, tunda dama can sun faro asasin bincikensu ne ƙarƙashin wata magana cewa awwalu wajibin alal mukallafi shine me? Ashakku ko albahthu an-nazaru ko alqasdu ila an-nazari. Farkon abin da ke wajibi akan mukallafi shine ya kokonton komai ma bai yadda da shi ba. Wai kada ka yadda da komai a zuciyarka har sai ka yi bincike, ko kuma nufin binciken shi ake ce ma wannan. Da kun ga ashe kenan mabahithuhum taqtasiru ala ma'rifati hal lillahu mawjud aw laysa mawjudan. Duk zancen su akan tauhidi shine tabbatar da akwai Allah, Allah kuma mai halitta sama da ƙasa. Shikenan, in ka gama wannan a wurin su ka gama tauhidi. Kaga ko wannan ba ilimin tauhidi ba ne, ko in ce wani ɓangare ne kawai na tauhidi, ba dukkan tauhidi ba. Sanin akwai Allah wajibi ne, duk wanda bai dada akwai Allah ba dama bai musulunta ba ma aslan. Sannan ka yarda cewa shine mahalicci, shi ma wannan wajibi ne. Dole ne ka tabbatar masa da shi kadai ya halicci sammai da ƙasa, ya halicce mu, ya halicci komai da komai, kuma yake gudanar da shi. Amma abin da ya shafi aikinmu mu bayi da za mu yi, menene tauhidi a cikinsa? Shine mu ɗayanta shi, mu kaɗaita shi wajen bauta, kar mu baiwa wani bauta, sai shi kaɗai za mu baiwa bauta. To masu ilmin kalami wannan ba ruwansu da shi. Shi yasa kaga A cikin duk tafiyar da take ginuwa akan aƙidar Ash'ariya, zaka ga ba ruwansu da zancen abu kaza shirka ne. Kun gane wannan? Musamman daga cikin af'alul ibadi. Shi yasa in ka ji malaman su in suna ko tafsiri ne, in suka zo kan la ilaha illallah ko in suka zo kan kalmar shirka, sai su ce banda dodo. Dodo haka kawai sai su fassara dodo, ba wani abu daga aikin bawa da zai zama shirka a wurinsu. A ce wani ya aikata abu kaza har ya zama ya aikata shirka, har za a masa hukuncin cewa shi ba musulmi ba ne, ba sa kallon wannan abun. Domin yadda da akwai Allah, yadda da Allah shine khaliqu da raziqu, shi kadai shine tauhidi a wurinsu. Ai ba ku manta ba da wannan mun taɓa zance a kansa, har muke zancen littafin qawaidi da yadda aka zuba shi, da kuma maganar cewa an mai da hankali a cikinsa akan maganar kawai la ilaha illa ila ma'anar la ko la khaliqa illa Allah, la khaliqa wa la raziqa. To can daga bani ma aka kawo la ma'buda. Wannan wala ma'budan ita ce ma ita kadai ita ce ma'anar la ilaha illallah. Yawa, la khaliqa da la raziqa tauhidi ne shi ma, amma kuma ba iyakar tauhidi ba. Mun gane ko? Sai ka hada da la khaliqa wa la raziqa, wannan shine rububiyya. To kuma sai ka yadda da la ma'buda. To wannan shi in kana fassara la ilaha illallah ne, to da la raziqa da la khaliqa ba za su shigo ciki ba. Kun fahimci wannan zancen? Amma in kana zancen tauhidi ne baki ɗayansa, to za su shigo ciki tare da la ma'buda, wanda shine asalin la ilaha illallah. Insha Allah an fahimta. To mu je nan abin da malam ya ambata. Kun ga shi sai ya masa ta'arifi na tauhidin uluhiyya. To kuma tun da dama shine makasudinsa a cikin littafinsa, abin da zai zo ya bayani kenan, dan zai magana akan mutane da irin abin da suke aikatawa wajen mu'amalarsu da Ubangiji. Sun ba shi haƙƙinsa na mahalicci, amma ba su ba shi haƙƙinsa na ilahi ba. Kuma wannan abun ya sa ayoyin da Allah ya magana a cikin Alƙur'ani dangane da mushrikan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutanen zamanin yanzu ma suka cancance su, saboda ba su baiwa Allah haƙƙinsa a haƙƙoƙin abin da ya shafi wato ibada ba. Shi yasa a nan sai ce mana at-tauhidu huwa ifradullahi subhanahu wa ta'ala bil ibadati. Kun ganin yayi tarkizi iya ma abin da ya ba'ana yayi bayani me ake nufi da tauhidin shine wannan. Domin wancan dama ɓangaren, shi yasa malamai dama suka sa waɗancan ɓangarorin guda biyu na rububiyya da asma'i wa sifat, suka kira su da wani istilahin da zai ƙara taimaka mana mu gane wannan zancen. Kasa tauhidi gida biyu maimakon gida uku da muka saba ji ko? Tauhidin uluhiyya, rububiyya da asma'i wa sifat shine uku ko? To akwai kashi kuma da ake kasa shi gida biyu, a hada da rububiyyan da asma'i wa sifat gefe guda, sai a kira su tauhidul ma'arifati wal ithbati. Tauhidu mene? Ma'arifa wal ithbat. Tauhidi ɓangaren abin da ya kamata ya wajaba ka san shi kuma ka tabbatar da shi, kasancewa Allah shine mahalicci. Kaga wannan ai ilimi ne kawai, ma'ana sanin wannan abun a zuciyarka da itikadin cewa haka yake, to shi ake nema a wurinka, ka sani kuma ka tabbatar. Ɗayan kuwa shine tauhidul qasdi wat talab, shine tauhidin amal, wato tauhidi ɓangaren wa kake nufi da bautarka, wa kake nufi ka aikata abin da zai yadda da kai, wa kake nufi ko wa kake aikatawa abin da ya umarce ka da shi. Kun ga wannan yana magana ne aika ɓangaren abin da ya shafi ayyukan bawa. Mun fahimci zancen? Shi yasa dama wasu kuma har yanzu malaman suke cewa in ka duba ko a cikin littafin da kuka saba karantawa da ƙasa-ƙasa na ko abin nan muƙarrar tauhid na da muka sani dai, rubutun da wannan littafi da akan karantar da yara a makaranta, ko da ke har manyan ma ana karantar da su, ana cewa ma'anar tauhidi in aka zo maganar tauhidin rububiyya a ce shine kaɗaita Allah ko ifradullahi, sai a ce me? Bi af'alihi, ko kaɗaita Allah da ayyukansa, ayyukan da ya aikata. Ta ce mithlul khalqi, wannan ko da usul thalatha ma ambata, wato kaɗaita Allah da ayyukan da shi Allah ya aikata. Wa ya halicci sama? Allah. To sai a ce shi kaɗai ne. Yau wa ya halicci ƙasa? Wa ya halicci ɗan adam? Duk abubuwan halitta.
Tabbatar da cewa Allah ne shi kaɗai yayi, shine ma'ana wannan ifradullahi ta'ala bi af'alihi, kaɗaita Allah da ayyukansa, cewa babu wanda ya taya shi, shi kaɗai yayi. Wannan kuma tauhidin uluhiyya, in aka zo ta'rifinsa me ake cewa? Ifradullahi ta'ala bi af'alil ibadi, ko kaɗaita Allah da ayyukan bayi. To saboda me? Saboda bauta aiki ne na bawa, bawa ne yake yin bauta ko da zuciyarsa ko kuma da bakinsa ko kuma da gaɓuɓɓan jikinsa. Wa yake wa? To Allah kaɗai zai wa. Nan zancen yake ko kar ka sa wani wanda ba Allah ba tare da Allah a cikin wannan aikin naka, ka yi nufinsa, ka yi abin da wato za ka samu yardar shi wannan abin da ka bautawa. Insha Allah kun fahimci zancen. Yawwa, to mu je mu ci gaba. Sai ke cewa huwa ifradullahi subhanahu wa ta'ala bil ibadati. Ifradullahi ya'ani abin da ake nufi da kaɗaita Allah, an yakuna tawajjuhu bil ibadati, shine ya kasance fuskanta ko fuskantuwa bil ibadati da bauta, to ya zama lillahi wahdahu, Allah kaɗai aka fuskanta da ibada. Huwa fardun fi dhalika, ka ƙudurci cewa wannan farilla ne a wannan ma'ana, shi kaɗai ne Allah, wajibi ka ƙudurci cewa shi kaɗai ne cancanta a bauta masa. Fala yuj'alu min dunillahi ilahun, don haka ba za a sanya wani wanda ba Allah ba koma bayan Allah a sa wani ilahun abun bauta ɗin. Wala yuj'alu ma'allahi ilahun, kar a sanya kuma tare da Allah a sa wani daban. Ma'ana nan me yake nufi? Kar ka sanya abun bautan wani ne daban ba Allah ba kwata-kwata. Ma'ana ta biyu, kar ka sanya abun bauta tare da Allah ka raɓa wani. Kun gane abin? Wancan daban, wannan daban. Yawwa, ko ya zama Allah ɗin gaba ɗaya ma ba shi kake bautawa ba, wani abun kwata-kwata ake bautawa, ko kuma ya zama ana bautawa Allah ana bautawa wani, duka wannan ba a tauhidi ba, sai ya zama Allah shi kaɗai ne. Qala, to malami sai ifradullahi subhanahu wa ta'ala bil ibadati wa subhana, ma'anar subhana, kun ga har subhana sai an fassara ta. Ma'anar in an ce subhana, ma'anarta shine tanzihi, tsarkake Allah, kama huwa ma'lumin, ce wannan ai kun riga kun san shi. Asalinsa masdari ne wanda yake ya'mal amal al-fi'li. In ka ce subhana, kamar ka ce ne unazzihu Allah, ina tsarkake Allah tanzihan, ina tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala daga dukkan siffofin tawaya, daga kuma a haɗa shi da wani wanda ba shi ba, ko a ɓangaren aikinsa a rububiyya ko kuma a ɓangaren cancantar bauta, duka ka tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala. Sai shi tanzihun kama huwa ma'lum bil ibadati, a tsarkake shi, a bauta masa, a kadaita shi bil ibadati da bauta. Yace hadhihi al ibadatu ma hiya. To yanzu kuma mun ji tauhidi ko me za mu ji yanzu? Al ibada. Tunda dama abubuwan kalmomin da ya faɗa, ifradu Allahi, tunda Allah maɗauki mun sani, ba sai an zo an ce Allah shine kaza da kaza ba. To sannan bil ibadati, yanzu a zancen menene ibada, to sai mu kawo hankalinmu akan ta'arifin ibada. Zai mana fassarar ibada a lugar Larabci, sannan ya mana fassarar ibada a shar'ance a littafan malamai. Sai al-ibadatu hiya fil lughati, a lugar Larabci, khudu'un wa tadhallulun. Asalin ibada shine abu ya kaskanta, yayi ƙasa, shine ma khudu'u wa tadhallul, kuma dai ya kaskanta. Ma'ahu hubbun, tare da haka akwai soyayya. Kun fahimci wannan? Sai an haɗa hubbun ma'a tadhallul, ko ka ce tadhallulun wa khudu'un ma'al mahabbati, ma'a hubbi. Sai ya zama cewa kana kaskanta ga Allah tare da san Allah ɗin. Karka duk wanda ya kaskanta ga Allah ba tare da san Allah ba, to bai bauta Allah ba. Duk wanda kuma yake san Allah baya kaskanta gare shi, to bai bauta Allah ba. Sai ya zama ya haɗa waɗannan abubuwa biyu, yana son Allah sannan kuma yana kaskanta ga Allah subhanahu wa ta'ala. An tawa'iyatin, da ƙashin kan mutum da zaɓinsa a karan kansa, shine tawa'iya, ba tare da ikrahi ba. Wannan tawa'iya kishiyar ikrahi ne. Ikrahi shine a tilasta maka, ba tare da tilasta maka ba, a zaɓin kanka ka ji Ka ƙasƙanta ga Allah kuma kana son Allah, to wannan shine kayi bauta. Wa raghabin, da kwaɗayi, duk sai an samu waɗannan. Kana bautawa Allah tare da sansa kuma da zaɓin kanka, ba tare da jin tilasta ma aka yi ba, da kwaɗayi, wa rahabin, da tsoro, wa husnu dhanni, da husnu dhannin kai, wa husnu dhannin, wa husni dhannin, tare da kuma da kyakkyawan zato, duk kana bautawa Allah a haka. Yace wa ma ashbaha zalika min a'malil qulub, da kuma dai abin da ya kama da wannan na ayyukan zuciya. Wannan me ake nufi da ibada a lugar Larabci kenan. Don haka an tambaye ka me ma'anar ibada, shine kaskantar da kai tare da soyayya da zaɓin kai, cikin kwaɗayi, cikin tsoro, tare da kyakkyawan zato ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa asluha, asalin kalmar, in ka kalli, ka je littafan Larabci kai ta kwakwale kwakwale, asalin kalmar, abin da aka gina kalmar ko aka kwakwalo kalmar daga cikinta a Larabci, shine azzullu. Asalin zancen shine kaskanta din. A ce abu ya kaskanta shine asalin kalmar da aka ciro al'ibada daga ciki. Suna cewa zallala shay'a, zallala shay'a. Akwai zallala da za'un, wannan sawa abu inuwa kenan. Zallala da zalu, wannan shi mai zance kaskanta abu, yawwa, ya kaskantar da abu kaza, shine ma'ana ja'alahu mutataminan zalilan, ya sanya shi ƙasa ƙasa, shine mutataminan. Asalin attatamu daga itmi'inan, itmi'inan shine sukuni, shi yasa ake cewa makanun mutma'innun, ma'ana makanun munkhafidun. To daga nan ne wannan mutatamin, mutatamin ma'ana munkhafid, abin da ya kaskanta, ya ƙasa, zalilan makaskanci. Au ja'alahu ghayra wa'irin, ko a sanya abu ba mai wahala ba. Da mai wahala ne, ana cewa a jabalun wa'irun, dutse mai wahalar hawa, shi ake ce ma wa'ir. Dutsen da ba ka da ba irin makamar da zaka bi shi hanya hanya, ko ba shi da wasu yan ƙanana ƙanana zaka sa kafarka da kama hannunka ka hau cikin sauƙi. Ai mun san mutum zai hau dutse yana shan wahala in ba shi da makama. To ana ce wannan dutsen wa'ir. To ka sanya abu wanda yake da wahala, ka sanya shi ya zama ghaira wa'ir, wanda ba shi da wahala, ya sauƙaƙa, ya zama ya yi ƙasa ta yadda za ka iya amfani da shi. Duk yana cikin ma'anar tadlili. Mun fahimci abin? Shine au ja'alahu ghaira wa'irin ghaira mustakbirin, ka sanya abu ya zama ba shi da girman kai. Abu mai girman kai a ƙasƙanto da shi ya zama ba shi da girman kai, duk shine ma'anar ibada. Fa yakunu hadha fi nasi. To wannan kun ga dangane da wasu abubuwan kenan, ba mutane ba. In dangane da mutane ne, gashi ya ce fa yakunu hadha fi nasi wa yakunu fi tariqi, ai yakan kasance kai a mutane, yakan zama ai wannan abun a ce mutum an kaskantar da shi daga zamansa mai kangarewa, mai girman kai, ya zama makaskanci, to sai a ce ubbida, an bautar da shi. Wa yakunu fi tariqi, yakan kasance kuma dangane da hanya. Wa minhu summiya raqiqu abdan. Me ma'ana hanya? Ma'ana akan ce tariqun mu'abbad. Mun ce tariqun mu'abbad, hanyar da aka yi tafiya akanta, aka yi tafiya akanta har ta zama an saba binta, sai a ce tariqun muzallal mu'abbad. Yanzu da asalin hanyoyi kafin a ce, ba ina nufin hanyar kwalta ba fa, in za ka wani gari daga wani gari ko daga wani ƙauye za ka wani ƙauye, ai da asali jeji ne kawai, ba hanya. Ko bi da ake yau da kullum, sai wani ya bi na farko da jakinsa ko da dokinsa, da wani ya zo wucewa bayansa sai ga wani wuri dai yayi yayi ƙasa, aiko sauran yayin da inda ba a taka ba yana nan da tsawonsa. Inda wancan ya bi mai doki za a iya gane shi, an taka wannan wurin, wani ya taɓa bi. To sai wani shi ma ya zo ya ce ai ga hanya, sai ya bi. Sai wani ma ya zo ya ce ga hanya, sai ya bi. Sai hanyar nan maimakon yayi yana sama, an dawo da shi ƙasa, an rere hanyar nan kuma garin takawa yau da kullum ta zama an horar da ita ana binta. Wannan sai a ce tariqun mu'abbadun, an bautar da ita, an kantar da ita, ta zama yanzu ta yi ƙasa ana binta. Mun fahimci zancen? Yau shi ne. To sai yake cewa wa minhu, daga wannan ma'anan ne aka ɗauko Ake kiran summiyar raqiqu, ake kiran arraqiqu bawa, ake kiransa abdan. Asalin bawa da ake cewa wane bawan wane ne, dalilin kiransa wannan saboda me? Li'annahu ju'ila dhalilan, domin ku an mai da shi makaskanci, ghaira mutakabbirin, ba mai wato girman kai ba, mutataminin li sayyidihi, mai wanda yake yana kaskanta ga shugabansa. Domin bawa in aka ce misali da mai yanci ne, sai aka tafi jihadi, kila ma sarkin wani gari ne, da aka yi jihadi sai aka kamo shi, sarkin gari da a garinsu ko an yi jihadi ba musulmi ba ne, da aka kamo shi aka zo da shi cikin musulmi, ya zama mai bawa. Kaga daga girma da girman kai da ɗaukaka da ƙasaita ya dawo mai makaskanci. To sai a ce wannan ya zama abd, saboda mai an ƙasƙantar da shi daga girman kai. Sai ce wa ƙila aidan littariqi mu'abbad, har yanzu hanya ana kiranta mu'abbad kamar da na ambata, li'annahu dhullila lis-sayri, domin an horar da ita, an kaskantar da ita domin yin tafiya a kanta. Kama qala Tarfatu, kamar da Tarfatu bin al-Abd, wanda daga cikin shu'ara'ul jahiliya, mawaƙan tun jahiliya. Mun san akwai mawaƙa zamanin jahiliya da suka yi waƙe kuma har aka rubuta su, aka je aka rataye su a Ka'aba, ana ce musu al-mu'allaqat. Aka zaɓi na wasu ƙwararru, da gasa ake yi na waƙoƙi. Ida dai wanda suka karanta adabi a cikin kuɗi sun san wannan tarihin ko? Yawwa. To wanda daga cikinsu ana ce masa Tarfa, yana magana akan taguwarsa. Taguwa, mun san taguwa dai ko? Raƙuma. Yana cewa tubari itaqan najiyatin wa atba'at wadhifan wadhifan fawqa mawrin mu'abbadi. Yana siffanta raƙumarsa ne sai ke cewa tubari tana gasa. In ce mubara shine gasa, kamar yin match da ake tsakanin wani team da wani team, ai ana yi na ball ko yanzu a sunansa a Larabci ana kiransa mubara. Yawa, to duk abin da wani na yi kai ma kana yi, kana ƙoƙarin ka rinjaye shi, shi da ake nufi da mubara. To ita wannan raƙuma yana siffanta ta, yana cewa tubari itaqan, tana yin gasa da wasu raƙuma daban, najiyatin masu sauri, masu sauri, wa atba'at kuma tana bibiyar wazifan wazifan. Wazif shine ƙashin ƙauri, ma'ana ƙashin ƙaurinta na baya yana bin na gaba, shine wa atba'at wazifal rijili wazifal yadi. Domin kafar gaba a gurin dabba mai kafa huɗu ana kiransu yad, yawwa, na baya kuma su ake nufi da rijil. Mun fahimci abu a gun abu dabba mai kafa huɗu. To ma'ana yana faɗar cewa sannan tana biyar da kafar baya tana bin kafar gaba saboda gudu. Mun gane? Idan dama lokacin da ake gudu ai zaka ga in kana kalle da raƙumi ko yadda doki yake gudu, in ka kalla sai ka ga kamar kafar ta baya in ta to kamar ta taɓa ta gaba. Haka ne in dai kana lura. To wannan shi ake nufi wa atba'at wazifan wazifan. Wazif din shine wannan kafar ƙauri. To kafar ƙauri ta baya ita wannan raƙuma din ta biyar da ta bayan tana bin ta gaba. Allah sa an gane. Fi'ili ne muta'addi ila maf'ulaini, shine nan wa atba'at wazifan wazifan fawqa mawrin mu'abbadi. Mawrin ana nufin tariq, akan hanya wadda take mu'abbad da aka kaskantar da ita, ake binta, aka horar da ita domin tafiya. Mun gane asalin kalmar? Yawwa. Wa qawluhu, da faɗin sa dai har yanzu shi Tarfat bin al-Abd a fil ba'iri, yana siffanta, yana kwatanta wani da raƙumi, yana cewa ila an tahamatni al-ashiratu kulluha wa ufridtu ifrad al-ba'ir al-mu'abbadi, wa ufridtu ifrad al-ba'ir al-mu'abbadi. Yana zancen yan uwansa ne suka yi watsi da shi saboda yana almubazzaranci da dukiya, yana wasa da kuɗi, yana jin daɗi, yana fantamawa, ya ta harkarsa. Yana zancen fa jahiliya ne, shi yasa sai ku ji an ce an sha giya, ana ta tsiya, ana ta abubuwa.
To saboda wannan yan uwansa sai suka yi watsi da shi. To shine sai yake kwatanta kansa da raƙumi, sai ke cewa ila an tahamatni al-ashiratu kulluha, har zuwa lokacin da aka samu cewa al-ashiratu, dangina na jini, kulluha, dukkaninsu, tarakatni, shine tahamatni, tajannabatni, suka yi watsi da ni, suka nesanta ni. Wa ufrittu, aka kadaita ni ni kadai, ifradal ba'iril mu'abbadi, irin kadaitawar da ake wa raƙumi wanda aka haushi, aka haushi har aka gaji, har aka sa masa kwalta don a sa masa magani. Akwai wani abu da suke yi idan an hau raƙumi ya bayansa ya ƙoƙe, to ana sanya masa wani abu kamar kwalta baki, shine qatiran, ake sa masa, ake shafa masa domin ya samu waraka, sai daga baya sai a dawo kuma a ci gaba da hawansa in ya warke, saboda bayan ya irin daɗe ɗin nan. To wannan shi ake nufi da alba'iril mu'abbati. Me yasa? Saboda an yi watsi da shi, hawan yayi hawa har ya zama bayansa ya daɗe. Kun fahimci zancen? To shine ya zama mu'abbad, shine mudhallal. Wannan dai duk harka ce ta Larabci da malaman suke kawowa don istishhadi da wato da tabbatar da abin da suke so a fahimta. A taƙaice dai an fahimci me ake nufi da abd, shine me? Mudhallal, abin da aka kaskanta shi. To yanzu maganar a ta'arifin ibada da Larabci ya ƙare, za mu je kuma zuwa ta'arifin ibada a shar'ance. Yace ammal ibadatu fi shar'i, amma me ake nufi da ibada a shar'ance? Wancan yau akwai wata ma'anar ta alba'irul mu'abbad, suna cewa shine raƙumi wanda yake da ƙazuwa, an nesanta shi, ba iya hawansa. To shi ma dai kun ga magana ce ta an nesanta shi, an kau da shi gefe, ba a amfani da shi saboda yana cikin irin wannan hali. Mun san ƙazuwar dabbobi ko? Yawwa, ana ce mata jarab. In raƙumi ko wata dabba tana da wannan, ana ce mata, ana siffanta shi a ce ajrab. Yawa, to su wasu sun fassara wannan da wannan, wasu kuma sun fassara shi da wancan abin da na ambata mana na farko, duk yana ciki. To amma ibadatu fi shar'i, fassarar mai ake nufi da ibada a shar'ance. Wani zai ce kai, wai ibada ce duk ake ta kacaccala ta ne haka ko? To dan haka ilimi yake. Kullum in kana yin ilimi ne gwargwadon irin wannan zurfin abin da ka sani. Yanzu daga yau duk wanda aka ce masa ibada, ai ya fahimci kuma kenan shi dama ashe ibada asalinta ma daga kaza aka shi yasa shi Larabci dama haka yake. Duk abubuwa da wahala ka samu kalmar da ba za ta iya faɗuwa da Larabci ba, saboda faɗin Larabci. Duk abin da ka ji an ce wa abu kaza kaza, za ka ga galibi daga wata sifa ne, siffantuwa ya da wani abu, shi yasa ake kiransa wannan abu. Shi yasa yake da amfani ka san asalin kalmomi lokacin da kake karatun abubuwa, ko da na shari'a ne. A kalma kaza a ce asalinta kaza ne, daga kaza aka ciro ta, kuma ga yadda aka sarrafa ta har ta zama abin da kake gani. Sai ce fal ulama arrafuha bi iddati ta'rifatin, malamai sun ba da ma'anar ibada a shar'ance da shi ma ma'anoni da dama. Nakhtaru minha fi hadha al-maqami thalathatan. A wannan wurin za mu zaɓi guda uku daga cikin ta'arifin da malamai suka yi wa ibada. Muna fahimta? Al'awwal, fassara ta farko ta abin ake nufi da ibada, annal ibadata hiya, ibada ita ce ma tuliba fi'luhu fi shar'i, duk abin da aka nemi aikata shi a shar'ance, duk abin da shari'a ta nemi a yi, amran wa nahyan, ko fi'lan wa tarkan. Wa ruttiba thawabu ala dhalika, kuma aka jeranta ba da lada a kai. Duk wani yana cikin bayanin ma'anar abin da shari'a ta ce a yi, kuma aka ɗora ba da lada in an aikata. Shi ne ma'anar tartibin. Tartibin ana nufin aka ce in ka yi za a baka kaza. An gane abu? Yace wa hadha dhakarahu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Mal Ibn Taymiyyah ya ambaci wannan rahimahullah lamma takallama anil wudu'i, lokacin da ya zo magana akan alwala, ya yi magana akan wannan dan ya nuna cewa ibada ce. Fa idza kana ash-shay'u, idan abu ya zama tuliba fi'luhu, an nemi aikata shi, fi shar'i, a shar'ance, wa lam yakun matluban qabla dhalika, Kuma kafin shari'ar ta zo bai zama abin da aka nemi a aikata ba. Wa rutiba ala dhalika al-fi'lu thawab, kuma aka ce in ka aikata za a baka lada, fa hadha al-fi'lu ibada, wannan aiki ibada ce. Me yasa yake cewa walam yakun matluban qabla dhalika? Yana nufin kafin shari'a ta zo ba ibada ba ce, an bar shi ne a matsayin abin da mutane suka ɗauke shi kawai kamar al'ada. Yanzu zan ba da misali. Sallah da muke yi, lafazin sallah a Larabci as-sala ko? Asalinta a Larabci kalmar sallah ma'anarta addu'a. Balarabe kafin zuwan shari'ar Musulunci, in ka tambaye shi me sallah, da za ka ce kwatanta min sallah, ba zai tashi kalli alƙibla ya ɗaga hannu ya ce Allahu akbar ya fara karanta Fatiha ba. A gun balarabe can kafin zuwan shari'a, in aka ce masa sallah, abin da yake nufi addu'a. Kun fahimci wannan zancen? Kamar yadda Allah Maɗaukaki ya faɗa mana da wannan irin ma'anar a zancen zakka: khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Wa salli alaihim nan ana nufin wadu'u lahum, kai musu addu'a. Mun fahimci, saboda mai asalin ma'anar sala ana nufin addu'a. To amma lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, lokacin da ya je Isra'i aka yi mi'raji ya karɓo sallah, tun kafin nan ma dama ana sallah ne, amma farlanta ta ne aka zo da wannan tafarilla guda biyar ko. Tun daga nan in ya ce sallah, me ake yi? Sai a ce ita ce ibadan nan da ake fara ta da kabbara, ake ƙare ta da sallama. To da balaraban da kafin zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san wannan abun shi ake ce ma wato sallah ba. Mun fahimci wannan zancen? Yau to duk wani abu da shari'a ce ta ce a yi kuma za a ba da lada a kai, da can ba a yin sa, shari'a ce ta zo da shi, to shi ake ce ma ibada. Mun fahimci zancen yanzu? Yawwa. Wannan ma'anar kenan ta wannan ɓangare. La'alla za mu sake dawo zuwa ga wannan ma'anar mun zo ta'arifi na uku, yana da alaka ta wani ɓangare. At-ta'rifu thani, bayanin ma'anar ibada a shar'ance ta ɓangare na biyu, ko bayan abin nan na biyu, ta'arifi na biyu shine ta'arifun kulliyun, wani general ta'arifi, wani general definition. Ma'anan kulli wanda yake ya zama kamar ka'ida, kalmomi aka yi amfani da su masu faɗin ma'ana ta yadda komai zai iya shigowa cikinsu. Shi yasa ake ce abu kulli, ana cewa ka'ida kulliya, wani principle da zai zama tatbiƙinsa, amfani da shi zai zama mai faɗin da zai shigo da komai da komai. To nan kaga wancan ai misali, wani abin ba za ka fahimce shi ba sai an kawo misali. Duk da cewa shi ma dai ta'arifin ne cewa duk abin da shari'a ta yi umarni da shi kuma aka sa lada a kai, akwai ma'anoni da yawa za su shigo. To amma abin da ya fi shi haɗo komai da komai shine wannan, shine ta'arifin da zakarahu Shaykhul Islam, shi ma Malam Ibn Taymiyyah ambace shi fi awwali risalatul ubudiyyati, farkon risalarsa ta al-ubudiyya. Kun santa ko? Kuna ji dai ana faɗa. Malam Ibn Taymiyyah na da risala sunanta al-ubudiyya. Da aka tambaye shi akan ibada, farkon abin ma da ya fara faɗa ita ce wannan, shine ya faɗi wannan kalma. Yace wa huwa, shine annal ibadata, ita ibada, ismun, wani suna ne, jami'un li, wanda ya tattaro duk kulli ma yuhibbuhu Allah, dukkan abin da Allah yake so, wa yardahu, kuma ya yarda da shi, min al-aqwali, na daga maganganu, wal a'mali, da kuma ayyuka. Ayyukan nan ga su, al-batinati wal zahirati, ɓoyayyu da bayyanannu. Ya shahara a bakin mutane da yawa a al-zahirati wal batinati, ko ba laifi ba ne, amma asalin wanda dai Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin littafin Ubudiyya, wanda duk wanda ya ce Ibn Taymiyyah ya yi ta'arifin yana kawo wannan, to al-batina ya fara gabatarwa kafin al-zahira. Haka yake nassan a cikin littafin al-ubudiyya: al-ibadatu ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal a'mali. Nan bai ce al-af'ali ba, wal a'mal, saboda sunan amal a'ammu min al-fi'l. Yau abubuwa akwai a'mal qalbiyya, akwai a'mal da ake yi da gaɓuɓɓan jiki. Yau galibi ko fi'ili ya fi karkata zuwa ga abin da aka yi da gaɓuɓɓan jiki. Mun fahimci abin? Yauwa, galibi. Amma dan aka ce amal, to ya fi faɗi, ya shigar da al'amal qalbiyya tare da al'amal al-zahira. To sai ce wal a'mal al-batinati wal zahirati, boyayyu na zuci, taqawa, tsoron Allah, imani, tawakkali. A kun ga duk ba ganin su ake ba ko? Wannan boyayyun ayyuka ne. Zahira kuma ga su, yau sallah da sauran abubuwa dai da muka sani, zakka, azumi da mu'amalolinmu da muka sani, da kuma dai abubuwan ibada kai na kamar birrin walidaini da makamantansu. To mu je ta'arifi na uku, bayanin ma'ana ta uku shine qala ta'ifatun min ulama, wasu daga cikin malamai sun ce, wa minhumul usuliyun, daga cikinsu akwai malaman usulul fiqh, bi anna al-ibadata, cewa ita ibada, hiya, ita ce, kullu ma umira bihi, dukkan abin da aka yi umarni da shi, min ghairi iqtida'in aqliyin, ba tare da cewa hankali ne ya hukunta yin hakan ba, wala ittiradin urfiyin, ba kuma wani abu ne da aka saba shi a al'ada ba. Ittiradi shine istimrari, abin da haka yake baya sabawa, da'iman shi ake yi al'ada. Ma'ana abin da ba hankali ne ya lizimta aikata shi ba, ba kuma al'ada ce ta lizimta a aikata shi ba, shine ma'ana ma daraja alaihi urfun nas, shi ake nufi da ittiradi, abin da al'adan mutane ta tafi a kansa, shi ne ma'anar ittiradin urfi. To nan maganar masu usulul fiqh, abin da yasa suka yi wannan zance, ko in ce siyaƙin da suke magana a cikinsa har suka zo kan wannan matsala, me malaman da suka ambaci wannan, wanda na san malam shi ma daga wurinsu ya ɗauko, musamman littafan mazhabar Hambaliya na usulul fiqh irin su al-musawwada. Kun ga masu littafi irin nawa a ƙasa ya ambata ko ya ce ya ɗauko nan daga littafin al-musawwada, ba al-muswadda ba. Akwai al-muswadda, shine littafi da ka fara rubutu, rubutun hannu, kafin a yi editing ɗinsa, a gyara, a yi printing, ana ce masa musau abin muswadda. Amma wannan sunansa al-musawwada. Asalin littafi ne da kakan Ibn Taymiyya da babansa da shi suka rubuta a usulul fiqh. Littafi ne guda ɗaya, wannan ya sa nasa, wannan ya sa nasa, wannan ya sa nasa. Shi yasa kun ga ana ya ce li ali Ibn Taymiyya, yana nan mujalladi guda ɗaya ne mai ɗan kauri haka. To a Majmu'ul Fatawa ma ya faɗi wannan. Hakanan at-Tahbir na sharhin Tahrir, shi ma wannan duk akwai shi a ciki, daga cikin littafan wato Hambaliya a ɓangaren usulul fiqh. Wasu malamai suna cewa wannan asali ba malaman usul ne suka faɗi wannan ba, amma dai akwai shi a cikin wasu daga cikin littafan usulul fiqh, amma ba malaman usulul fiqh ne suka tattauna wannan matsala suka tsaya akan ta ba, illa magana ce ta malaman fiqh. Shi yasa a cikin Alfuru na Ibn Muflih akwai wannan magana, haka Ar-Rawdul Murdi na Al-Buhuti, da kuma Muntahal Iradat na shi dai Al-Buhuti, da Kishaful Qina na Al-Buhuti, duka wani babban malami ne na mazhabar Hanbaliya ya kawo wannan. Asali sun kawo shi a babin tsarki ne, wajen izalatun najasa, gusar da najasa. Mun san tattaunawar malamai da suke yi akan shin gusar da najasa, in najasa ta taɓa jikinka ko ta taɓa tufarka ko inda za ka yi sallah, menene hukuncinta? Ba wajibi ne a gusar da ita? Yawwa. To wannan gusar da najasar ibada ce ko ba ibada ba? A ƙarƙashin wannan suka yi wannan zancen. Me amsa ku? Ibada ce?
Kana kanta ba ibada ba ce. Kana kanta ba ibada ba ce.
To dama abin da suka tattauna su ma kenan. Suna cewa akwai ibada mahdha, akwai kuma abin da ce ibada ce ba mahdha ba. To a wannan babin ne zancen ya shigo, ba korewa ake wani abu ya zama ibada ko ba ibada ba. Asali zancen da suke a nan shine Gusar da najasa idan ta taɓa maka riga, yaro ya ma fitsari ko kuma dai bayan gida da makamancin wannan, ai wajibi ne ka wanke kafin kai sallah da shi. Ko kai idan ka je banɗaki ka yi abin da za ka yi, fitsari ne ko bayan gida, wajibi ka wanke wannan mafitar ko? Yawwa. Wannan akwai abin da ake ce ma tsarkin kari da tsarkin dauɗa. Wannan nake tambaya, me tsarkin kari, me tsarkin dauɗa? Galibi in ka zo karanta Ahalari da ma haka ake cewa ko? Abin nan, taharatu hadathin wa taharatu khabathin. Kawai sai a ce maka tsarkin kari da tsarkin dauɗa. To tsakanin da Allah, mai tsarkin karin kuma mai tsarkin dauɗa? Wato asalin abin da ake nufi da hadath ɗin shine khurujin shi abin da zai bata ma alwalar. Shi yasa in aka ce taharatu hadathin, abu biyu ne, wankan janaba da alwala, kawai su ake nufi da taharatu hadathin. Mun fahimci abin? Duk abin da zai sa in kana da wankan janaba yanzu babu, ma'ana kenan fitar mani da makamancinsa, ko ta mafarki ko a faɗake, ko kuma in kana da alwala sai ka sake wata, to ana cewa ka yi hadathi. Fitsari da bayan gida ba su ne hadathi ba. Mun gane? Fitar su shi ake ce ma hadathi. Don hakan an ce taharatu hadathin, ana nufin ka yi alwala ko ka yi wankan janaba. Shi kuma taharatu khabathin shine fitsarin da kashin in suka taɓa mutum, wanke su daga inda za ka yi sallah, bigire kenan. Shi ma aka fassara aka ce wa huwa ma tamasuhu a'dha'uhu, shine wurin da gaɓuɓɓan jikinka za su taɓa. Kamar zai a ce da taburma ko akan wannan kafet ɗin, nan yaro ya yi kashi, nan wani yaron ya yi fitsari, tsakiya ba komai, to za ka yi sallah tsakiyar, duk da cewa kafet ɗin guda ɗaya ne. Haka taburma, saboda me? Hukuncin yana kan inda gaɓuɓɓan jikinka za su taɓa. Da haka in wurin da gaɓuɓɓan jikinka za su taɓa ƙalau yake, to shi kenan sai kai sallah a wurin. To duk abin da yake ƙazanta ce irin wannan wadda take ko najasa da za a wanke ta tilas sannan a yi sallah, ko daga jikin kaya ko a jikinka ko kuma a inda za ka yi sallah, shi wannan tsarkin shi ake ce ma taharatu khabath. Mun fahimci zancen? Yawwa. Shi ko hadath shine khurujin, khurujin kuma wanda yake yalzamu a yi alwala ko a yi wanka. Mun fahimci zancen yanzu? Suna cewa su malamai, tsarkin khabathi ibada ce, amma kuma ba ibada ce tsantsa ba. In sun ce tsantsa, suna nufin ibada ce da ba a san dalilin da yasa ake yin ta ba, kawai cewa aka yi mu bauta wa Allah da ita. Ibadar da kuma ba tsantsa ba ce, mun gane, ita suke nufi da al'ibadatu al-ma'qulatul ma'ana, ibadar da hankali zai riski dalilin yinta. Yanzu idan fitsari ya taɓa ma riga ko bayan gida, ka je ka wanke, ai ka san dalilin da yasa kake wankewa ko? To shi yasa suka ce taharatu khabathin a wannan babin yake, ibada ce ma'qulatul ma'ana, li'anna al-aqla yudriku sababahu, saboda hankali zai riski dalilin da yasa aka ce a wanke. In an ce je ka wanke rigar nan, baka buƙatar ma ka ce dan me, zaka ka sani saboda kazanta ce ta taɓa rigarka. Mun fahimci wannan? To amma je kai sallar asuba raka'a biyu, je kai sallar magariba raka'a uku, je kai isha'i da azahar da la'asar raka'a hurhudu, wa ya san dalilin da yasa ake haka? Mun san dalili? Allah ne ya umarce mu kawai mu yi ko? To duk abin da aka umarce ka ka je ka yi ba tare da ka san sababin yinsa ba, shi ake ce mai ibada mahba. Mun fahimci abin? Duk abin da aka ce kawai je ka yi, kawai to ka kaskantar da kanka ka je ka yi ta yi, to wannan shi ake nufi da ibada. To wancan zancen shine suka shigo da shi a wannan wuri. Ma'ana duk abin da ba hankali ne ta hanyarsa ka fahimci wajibi kai abu kaza ba, ba wata al'ada ce da aka saba yi ba, a'a shari'a ce ta umarni, to shi ake ce ma ibada. Yanzu kun fahimci wannan na uku insha Allah. Yawwa, to alhamdulillah. To sai yake cewa fa nakhlusu min hadha, a taƙaice za mu takaita ila anna al-ibadata Shay'un ja'a bihi shar'u. Allah ƙara mana fahimta, Allah ƙara mana ilimi mai amfani, Allah ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.